Rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Ah, oh, ah, wayyo mutuwa. Rayuwa, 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 oh rayuwa, oh rayuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa.
Mijin duniya. Almustapha, na yi farin cikin zuwanka guri na iwar haka. Amma dai ina fata dai ba ciwonka ne ya tashi ba.
Dr. Masu, lafiya ta kalau. Na zo ne domin in maka wata muhimmiyar magana.
To dama dai ba wata ka hango kake so ka ƙara wa Zara kishiya ba?
Ko kaɗan babu komai. Na zo ne ne maka ban kwana a matsayinka na amini na wanda muka taso tare.
Ban gane ka zo kan mun bankwana ba. Wani irin bankwana? Ko dai kana nufin dai ka zo magana za ka yi tafiya ne?
Dr. Mansur, ba ban kwana na zo ne ma ta barin garin nan ba. Na zo ne nema ban kwana kuma sannan na ban maka wasiya.
Look, na gaza fahimtar abin da kake nufi. Me kake so ka faɗa mini, Almustapha?
Dr. Mansur, ina baƙin cikin sanar da kai abin da yake tafi da ni. Domin na zo ne in maka ban kwana ta cewar na tabbatar da cewar gobe zan mutu.
What? Almustapha, wannan wace irin magana ce?
Wannan magana ba ta kai hankali ba ce ta tashi zauna, magana ce ta zama. Mansur, kai ne aminina wanda tun muna yara babu wanda nake sharing sirrina da shi sai kai.
Almustapha, wai me yake faruwa ne? Idan kana da wata damuwa ce, ka fito fili ka gaya min.
Mansur, na tabbata na zo maka da wani abu mai nauyi wanda ba kai tunanin jinsa daga baki.
Almustapha, wai me kake faɗa ne haka? Fito fili kamar cikakken bayani da zan fahimce ka mana. Idan ciwon ka ne ya tashi, ba lalle ba ne fa mai ciwon koda a ce zai mutu. Shi ma fa zai iya rayuwa a cikin al'umma kamar yadda kowa yake yin rayuwarsa.
Kada ka damu, ya zama dole in kira wuta. Domin gobe mutuwa za ta riske ni. Mansur, kai ne abokina tun muna yara har muka girma, bani da wani aboki kamar ka. Zan bar mahaifiyata kuma zan tausaya mata saboda na san za ta yi kukan rashina. Amma abin da nake so da kai, ka ci gaba da lallaɓa min ita, kana kwantar mata da hankali. Ka ziyarce ta, ka kula da ita bayan mutuwata. Ka san yadda mahaifiyata take ƙaunata. Na tabbata dole za ta kasance cikin kuka na rabuwa da ni. Ina son bana nan ka ringa ziyarta ta kowane lokaci, domin wannan zai sa zuciyar ta samu sauƙi, saboda duk lokacin da ta ganka za ta kamar tana tare da ni.
Dakata, Almustapha. Wai wa ka taɓa gani ya san ranar mutuwarsa ne?
Gani kuwa, tabbas Dr. Mansur, gobe zan mutu. Abu na biyu, bayan mahaifiyata, ina son don Allah ka ci gaba da kula da matata Zara. Idan an jima zan maka aiki wanda zai tabbatar da cewa mutuwa lokaci kaɗan ne ya rage mu. Kada ka miƙe, ni yanzu zan tafi.
Kuma ba ni son ka raka ni ko nan da nan, saboda rakiyar da za ka yi min za ta iya ba da dama mutanen da suke waje su gane wani abu. Mansur, ka yi ƙoƙarin riƙe amanar wasiha da nema game da mahaifiyata, kuma kai ma ka ba wa zuciyarka haƙuri na rashi na da za ka yi.
Lafiya, na ga har yanzu ko fara cin abincin ba ka yi ba.
Ba na jin yunwa ne yanzu haka.
Kai fa ka bugo min waya ka gaya min kana jin yunwa. Na dafa maka abinci kafin ka dawo daga ofis.
Haka ne. Hafsa, a yanzu haka dai ni ba na jin yunwa, kuma zan fi so ki kwashe abincin nan a gabana domin ba na son ganin shi.
Na tabbatar akwai abin da yake damunka. Akwai damuwa a cikin gurbin idonka. Ka faɗa min me yake faruwa.
Hafsa, ba komai. Gajiya ce kawai. Tun da na dawo daga ofis nake jin gajiya a jikina.
An ban saƙo na baka.
Saƙo? Saƙo wani iri?
Ina so.
Wa ya baki wannan saƙon?
Ni ma ina kicin aka turo da saƙo. Aka ce kuma na tabbatar na baka.
Hafsa, ko kin san wannan menene?
Kamar da ka ne.
Hello?
Ka yi sauri ka zo, ka same ni a makabarta da ke bayan unguwarku. Lokaci ya yi da zan sanar da kai dalilin mutuwata.
Makabarta kuma? Ok. Gani nan zuwa yanzu nan.
Ka san har bacci ya fara ɗaukar na?
Amma Almustapha, me yasa ka zaɓi mu zo wannan guri a cikin daren nan mu zauna?
Saboda ina da tunanin cewar abin da za mu tattauna yana da buƙatar sirri. Shi isa na kama nan.
Almustapha, ina son san menene dalilin da yasa kake kira wa kanka mutuwa?
Ko ban kira kaina mutuwa ba, tana tare da ni. Ina fata ka ga saƙona.
Almustapha, na ga saƙonka. Saƙon da ka aiko min kuma ai bai wuce likafani ba.
Ƙwarai da gaske, wanda zai ƙara tabbatar ma da cewar mutuwa tana kusa da ni. Kuma idan na mutu ba sai an tafi an siya ko an sha wahalar neman sa ba.
Almustapha, ina son tambaye ka, me dalilin da yasa ka kira ni wannan gurin a daren nan?
Saboda kai ka buƙaci in sanar da kai. Amma babu lokaci da zan sanar da kai. Dan riƙe wannan. Duk abin da ya ƙunshi mutuwa ta yana ciki. Kuma ka yi min alƙawarin ba za ka buɗe wannan littafi ba har sai bayan babu raina.
In har abin da kake faɗa da gaske ne, to ko na yi alƙawarin ba zan buɗe shi.
Gobe za a kana asibitin Karangaranga ƙarfe 10 na safe. Ina son idan an kani ka ƙara sani da kanka ka kashe ni.
Kana cikin hakan kake faɗa wannan maganar kuwa?
Ina cikin hankali na. Ma'ana ka kashe ni da hannunka.
Ha!
A minti 2 zan sanar maka duk abin da za ka yi.
Ina ka je a cikin talatelin daren nan?
Ki haƙuri Hafsa. Na san ban sanar da ke inda zan je ba. Kuma na san dole hankalinki zai tashi. Amma ki haƙuri, ni na san za ki huce kuma ki yafe.
Haba Mansur, ka tsorata ni. Na kira wayanka na gaza samun ka.
Dama ni na san ba lalle ne ki same ni a waya ba.
Saboda me?
Kin ga Hafsa, mu bar wannan zancen a yanzu. Ba na son dogon surutu a cikin tsawon daren nan.
Ni fa na kasa gane kanka. An aiko maka da saƙon likafani. Sannan an bugo maka waya. Ku haɗu a makabarta. Sannan kalli yadda jikinka ya jike sharkaf da gumi. Duk da yanayi muke ciki na waiza na sanyi. Ka gaya min me yake faruwa?
Rayuwa, oh rayuwa, mutuwa ko rayuwa.
Hello, Umma. Ga Umma zuwa asibiti, jikin shi ne ya tashi.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh wayyo mutuwa.
Doctor, muna da patient.
Waye wannan, kin san shi?
Almustapha ne, abokinka wanda yake fama da ciwon ƙodan nan.
Kice. Kice ina zuwa.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh wayyo mutuwa. Rayuwa, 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 oh rayuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, mutuwa ko rayuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh wayyo mutuwa.
Likita, don Allah ka ceci ran mijina, kar ya mutu ya bani, ka taimaka mu.
Mijinki ba zai mutu ba. Ke dai ki yi haƙuri da maganganun da zan gaya miki za su ƙarfafa miki gwiwa, kin ji?
Dan Allah ka taimaka min, likita.
Kar ki damu. Yanzu abin da nake so da ke shi da ki je ki kawo min duk takardunsa da yake treatment. Daga nan za mu ɗora insha Allah. Ki je ki.
Likita, kada ka ce ma Almustapha ya mutu.
Zara, ki haƙuri. Duk irin ƙoƙarin da ya kamata mu yi don ganin mun ceto rayuwarsa, abin ya ci tara, mun kasa. Ba mu yi nasara ba. Almustapha ya mutu.
Almustapha! Almustapha! Ka kashe min mijina! Ka tashe shi, ina da magana da shi. Likita, me yasa ka bari ya mutu? Me yasa ka bari ya mutu ban gaya mishi abin da nake so na gaya mishi ba? Likita, ka yi haƙuri ka tashe shi. Ka tashe shi ko da na sakan 2 ne, tashe shi. Ina da maganar da nake so na gaya mishi. Ina da magana da ka tashe min da mijina.
Haba baiwa, haba, haba, kake ki yi haƙuri mana, ki yi haƙuri. Ya haƙuri, ya zaki, ya za a yi ikon Allah. Abin da Allah ya yi shi ke ya haƙuri.
Al-Mustapha.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa, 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 oh rayuwa, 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 oh rayuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, mutuwa ko rayuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa.
Bayan matsananciyar rayuwa da na taso a cikinta ta kunci da matsanancin talauci, wanda hakan ya faru ne sakamakon rashin abin hannu da mahaifina ke da shi. A rayuwata ba ni da burin da ya wuce na yi karatu mai zurfi da har zan zama injiniya. Amma haka ba ta faru ba sakamakon ƙarancin abin hannu da muka tsinci kanmu a ciki, da kuma rashin da na yi na mahaifina a lokacin da nake tsakiyar ƙuruciyata. Ala dole na jingina karatuna na shiga neman kuɗi, babu irin sana'a ta ƙasƙanci da ban yi ba. Amma a ƙarshe Ubangiji ya azurta ni ta inda ban taɓa tsammani ba. Arziki babu abin da ya haifar min face tsananin ruɗani da ya tilasta lallai sai na mutu. Abubuwana sun fara daga sanda na gina wa mahaifiyata gida na ƙasaita.
Ai gida ya yi wallahi. A'a. Masha Allah.
Ga Libya.
Gida ya yi.
Na ce akwai wani abu da kike da buƙata ne?
To ni me zan ce? A wannan gida ya isa. Ba abin da zan ce a Allah. Sai dai godiya.
Dama saboda kin ga akwai abubuwa na buƙata wanda wataƙila za ki iya buƙata ko ki ce a canja miki ko kuma a ƙara miki.
Komai ya yi.
Yaya, babu abin da za mu ce maka da wannan gida sai dai Allah ya ƙara yalwata.
Akan me waye ce ka gode mu? Eh? Abin da ya zama dole a kaina, me abin godiya a ciki? Mota da muka hau muka to yanzu ta da ita daman tana ce za a bata nan. Za ta ringa kula da sabgoginki.
Haba, Al-Mustapha. Ha! Za ka ƙarar da dukiyarka a kanmu ne, Al-Mustapha?
Babu matsala amma. Wannan ai abu ne na yi wa kai. A cikin abin da Allah ya bani ban taɓa komai ba ne miki wannan aiki. Eh, babu komai, sai dai mu ci gaba da miki addu'a da ƙara lafiya, mu kuma ci gaba da mana addu'a.
Allah ya maku albarka.
Yaya, babu abin da za mu ce maka sai dai godiya.
Gaskiya gidan nan yayi.
To waye ce ka gode mu? Eh, abin da ya zama dole akan mu kyautata musu. Yanzu dai damuwa ta ɗaya bai wuce karatunsa ba. Don ina tunanin gwanda ya je wata ƙasar ya karatu. Saboda kin ga akwai, ba za mu ce ƙasar mu ta lalace ba, sai dai mu ce babu kula. Kuma Malaysia nan ita ma dai ga ta nan daga ta nan, ko India ko dai China dai babbar ƙasar.
To yaya, yanzu in na tafi kuma waye zai kula da Umma?
Ta kai ke kula da ita, zan kula da kayata. Ko kuma kafin ta haife ka wa yake kula da ita? Amma Allah ne kula mana da ita, kuma ga shi mun kai lokacin mu ma da za mu kula. Allah ya ƙara miki lafiya.
Na gode.
Ya. Alamun dai wata unguwa za ka je da yammacin nan ko?
Eh, unguwa za ni ma.
Amma da alamun dai samuwa ce ko?
To me damuwa ka?
Kuma ya ji dan na sani dai, ai ni matsayin kanin ka ne ya ci a ce ai na sani ai ko?
Eh to, dan kai kanina ne sai ka san state ɗina, duk abin da zan yi sai ka sani kenan.
To yanzu kuma ya idan na tambaya ai ya kamata a ce an faɗa mu.
To gurin yaya kaza.
Eh?
Eh.
Ka ce mun kusa shafa fatiha kenan.
Za mu sha mana.
To, ba matsala, da lafiya.
To ko za ka raka ni mu je?
A dai da lafiya
A mu je ka neman mun auren. Amma ita kai za ka tsara mun, ita ka tsara.
A idan kawai dai an je a ce na gaishe da ita.
Wannan ma hikima ce.
Ba matsala. Da lafiya.
To daga ina Daga ina ka fito?
Eh? La na fito daga cikin wani gida ne can, wani aboki nake so dan shiga gida saboda yunwa nake ji. Safa babu abin da
Ai gashi nan duk ta nuna kai.
Wallahi da lafiya.
Da koyi wani abu a jikinka?
Eh. To, a dai da lafiya kawai.
Wani albishir ne na zo miki da shi, wanda ina tunanin zaki farin ciki da jin haka.
Albishir? To Allah isa zai faranta min rai.
A ba wani abu ba ne, magana ce ta aure.
Aure?
Daga kamar lokaci ya yi ko?
Wace ce?
Akwai wadda muke tare da ita tsawon kimanin wata 6 zuwa 7, wanda kuma mun fuskanci juna, na gane cewar tana da hankali.
Gaskiya akwai zaɓin da nema.
Mustapha, don Allah don Annabi kar ka yaudare ni. Ka ga na kori kowa a kanka. Don Allah kar ka guje ni.
To, wace ce wannan?
‘Yar ƙawata ce, Zahra.
To, Allah ya sa haka ne shi ya faɗi.
Amin amin.
Yaya, me yasa ka amince da zaɓin bayan ba shi ne zaɓin da kai wa kanka ba?
Ban amince ba tukuna. Kuma har yanzu ban yanke hukunci a cikin zuciyata ba. To kai ka ma san wadda take son aure? Zahra.
Gaskiya ba zai yi ba yaya. Me yasa Umma ta amince ka auri Zahra? Bayan haɗin kuka da ita kwata-kwata ba zai ma yi wani macin ba.
Kada ka zama Sadiq. Ka san an ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dala ba zai hango ba. To ban san me take hange a game da wannan haɗin take son ta yi ba.
Na tabbata babu abin da ta hango yaya. Kawai tana so ta haɗa auren ne don ta farantawa mahaifiyar yarinyar rai kawai.
Kana ganin haka ne?
Gaskiya ne.
To zan same ta. Sai in tambaye ta menene dalili da yasa take so ta haɗa wannan dangantaka.
Gaskiya dai ya kamata ka same ta kaji.
Amma akan yi aure dalilin abu huɗu. Ko kuma in ce idan mace tana da abu huɗu akan zaɓa. Na farko kyawu, na biyu nasaba, wane ne danginta, na uku kuma addininta, na huɗu dukiya. To wanne ne Zara take da shi daga cikin wannan abubuwa guda huɗu?
Ko ba ta da ɗaya daga cikin abubuwan da ka lissafa, haka nake so ka aure ta, domin shi ne zaɓin da na yi maka.
Amma ina son ki amince min in zaɓi ɗaya daga cikin matar da take da waɗannan abubuwa guda huɗu da na faɗa miki.
Tun da nake da kai, baka taɓa tsallake abin da na gaya maka ba, Almustapha.
Ban taɓa sawa cewa za ka zuba min ƙasa a ido ba, sai yau.
Amma ni ina son ta, kuma ta kwanta min a rai. Kuma na tabbata akan so san mace ya fi namiji. Ina son ta, amma kuma son da take min ya ninka ni wanda nake mata. Bayan haka ma'aboci addini ce. ‘Ya'yana za su yi alfahari a lokacin da suka buɗe ido suka ga ita ce mahaifiyarsu.
Ina so in sanar da kai, in dai har ka kasance ka yarda cewa ni ce mahaifiyarka, to ka tabbatar min da cewa zaɓin da nema shine mafi alheri.
Amma ba na ki zaɓin da kika min ba ne. Ina so ya kasance an zaɓa min abu mai kyau wanda ba za a yi dana shi na a cikinsa ba.
Almustapha, me yasa kake tunanin zaɓin da nema zai zama maka nadama?
Amma.
Dakata Almustapha, tun da nake da kai baka taɓa tsallake abin da na gaya maka ba. Amma tun da ka ce ni zaɓi na bai ma ba, to ka tafi ka je ka yi abin da kake so, ka je ka nemi zaɓin naka.
Shikenan Umma, ki haƙuri kuma ki min addu'a. Kada Allah ya kawo ranar da za ki faɗi magana tsallake ta kowace iri ce. Na amince da zaɓinki.
Shikenan. Allah ya ma albarka.
Amin.
Haba yaya. Ya za ka yanke kanka wannan ɗanyen hukuncin?
Kada ka damu Sadiq. Babu abin da yake faranta min da ya wuce na yi wa mahaifiyata biyayya. Shi isa na haƙura na yadda zaɓinta.
To, amma ya ka san fa za ka cuta wannan al'amarin.
Har idan zan cutu, ita ranta ya fari. Bata kuma ce in sauka da kan hanyar bin Allah ba. Ko menene zan yi shi? Na san ba na son Zara. Ban kuma taɓa son ta ba. Amma na haƙura zan aure ta domin na cika mata burinta, in faranta mata daga abin da take so. Kuma haka zan je in zauna da ita. Ba tare da na nuna mata cewa ba ni son ta ko ba ni son zama da ita. Kuma duk wata kyautata ta dace miji ya ba matarsa, zan yi iya ƙoƙarin kyautata mata.
Yaya?
Dakata Sadiq, duk na san abin da kake nufi. Abin da nake so da kai, ka taya ni da addu'a. Allah ya raba mu da ita lafiya. Amma ba ƙaramin haɗari ba ne a rayuwa mutanen nan su ce suna son abu, ba ka yi shi ba ko ba za ka yi ba.
Allah ya sa ka shi ne alkhairi.
Amin Sadiq, this is what I want. Ban ji daɗi ba. Ina son ki, kuma na yaba da hankali. Amma mutane ne waɗanda idan muka saba musu ba za mu ga daidai a rayuwarmu ba. Na yi iya ƙoƙari mai convincing Hajiya ya zama da cewa ta amince da dangantaka ta da ke. To amma ta ce ta yi min zaɓi.
Yanzu kana nufin cewa duk tsawon lokacin da muka yi muna tare da kai za mu rabu lokaci ɗaya?
Ba za mu rabu ba, saboda God plan is the last plan, ko kuma bari in ce miki abin da Allah ya tsara, Allah baya goge shi. Idan waccan ce alheri a tare da ni, Allah ya sa haka ne ba alheri. Idan kuma ke ce, duk abin da za a yi wallahi sai na dawo ki. Ki haƙuri, babu yadda zan yi da abin da mahaifiyata ta umarce ni shi.
Mustapha, kar ka yi min haka. Al-Mustapha.
Rayuwa ko mutuwa ciki wanda rabo yake za su raba ɗai biyu, zuciya ta kamu da ciwo duk jiki kuna.
Rayuwa ko mutuwa ciki wanda rabo yake za a so. Raba ɗai biyu zuciya ta kamu da ciwo duk jiki kuna.
Zaɓi har na buga mata tambari. Yau furci na manya na neman sani a sasari. An mini dole warware alkawarin da muka yi da abar yabona.
Ko ɗai ne ba na zaton rabuwar mu da kai na yi tsokaci. Na gaskata kaddara kuma ba ta tsallake lokaci. In har rabo na ya rantse dole a ce da ni takaci. Dawo cikin hayyaci furcin ka yana sa ɓata raina.
Ni na tuno shakuwar mu da ke araba mu ba za na so ba. Muna ɗawainiyar gina soyayya tun ba mu ƙarasa ba. A janye tsanin dare ɗaya tun ba mu hau kan tubali ba. Ina haƙin zuciyar da ta dinga yabo tashi da kwana.
Na tabbata zuciya za ta yi kuna muka ware juna, domin jini ya zamo ɗaya kai na riƙa kuma ni ka nuna. Amma hasashen da na yi kai yo uzuri sannan ka auna. Zancen mahaifa idan aka saba to rai zai yi kuna.
Tun fil azal zuciya ta ke na da sabon duba kowa.
Na tabbata inda kai nunin kibla nan zan yi tsayuwa.
Buri na auren ki na yau na koka zami rabewa.
In har da rai to rabo zai sa wata ran mu kusanci juna.
Rayuwa ko mutuwa ciki wanda rabo yake za su raba ɗai biyu zuciya ta kamu da ciwo duk jiki kuna.
Rayuwa ko mutuwa ciki wanda rabo yake za a so. Raba ɗaya biyu zuciya ta kamu da ciwo duk jiki kuna.
Mutane har minti 30 suna jira na zan yi.
Karyawan kenan in ka je can za ka yi.
Eh, na je ofis zan kai.
To ya magana magungunan ka?
Ina son in biya gurin dakta ma ba magana maganin ba saboda na tashi yau na jikina ba ƙarfi sosai. Zan je gurin Dakta Mansur idan na ga mutum ya.
Allah ya ƙara sauƙi, bari in barka. A dawo lafiya.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wai.
Al-Mustapha, dole fa sai ka kula ka kuma kiyaye a bisa duk ƙa'idodin da aka gindaya maka, domin na lura wannan cutar taka cin jikinka take yi.
Mansur, to yanzu me kake son yi? Ni kaina na damu da wannan rashin lafiyar ta.
Yanzu akwai magunguna da zan rubuta maka wadda za su taimaka wajen inganta lafiyarka kafin lokacin da za mu buƙaci maka aiki.
Shi kenan Mansur, rubuta min magunguna. Mun Allah yadda zan yi ƙoƙari na kiyaye da duk wasu ƙa'idoji da za a rubuta.
Wannan su ne magungunan da za ka siya. Ka daure kuma ka yi amfani da su kamar da ka'ida ta ce.
Babu laifi. Insha Allah zan ƙoƙarin haka.
Zai raka.
Sai ka ji ni? A'a, ba sai ka raka ni ba. Yanzu mutanen da suke jiran ka a nan waje, in ban da dangantaka ya zan wuce sun shi. Kamata.
Rayuwa, rayuwa,
Ki tara tunaninki da kyau Zara, ki nutsu da ƙwaƙwalwarki. Abin da isa kika ga na jajirce kan maganar nan ba wani abu ne don ki samu ki wawuran mana abin da za ki wawuran mana. Na daɗe da sanin cewar ina fama da ciwon ƙoda. Shi isa kika ga na ɗage akan ki aure shi. Domin na san kamar kin aure gawa ne. Ina so lalle lalle mu samu gadansa da wuri.
Na daɗe da sanin manufarki Umma, kuma ina so in tabbatar miki da cewa manufarki ita ce manufata. Tunda nake da wannan bawan Allah ban taɓa jin ɗarsan sansa ko ƙaunarsa a cikin zuciyata ba. Babu abin da nake ƙauna face dukiyarsa, kuma ina tabbatar miki da cewa mu ma sai mun mallaki namu shares a cikin dukiyarsa in Allah ya yarda.
Zara, na ji daɗi da kika fahimci manufata. Domin ina takaici, ina kuma wani irin tunani da muka taso tare da su muna talauci. Amma yanzu suka yi mana wani irin fintin kau a kan kuɗi. Kin ga kuwa? Dole ne mu ma mu yi ƙoƙari mu yaƙi abin da za mu yaga a cikinsu. Domin mu ma mu tsame kanmu daga cikin ƙangin talaucin da muke fama da shi. Ina gaya miki, ki yi ƙoƙari ki wawura abin da za ki wawura. Don idan kin ga muka tashi muka samu gado, kin ga zai daɗe mana auki. Amma alaikum salam. San da zuwa. Lafiya. San da zuwa. Ina gaya miki, wannan ba zai fice shekarar nan ba zai mutu. Biki ga alama ba, tashi ki bi shi. Ki ga me yake damun sa. Ki dawo a ci gaba. Allah, Allah ya sa da rabon mace kuɗin nan. Wannan rayuwa da ake ciki.
Idan kana ganin cutar nan ta matsanta maka, me zai hana ba za ka ɗauki matakin zuwa ƙasar waje ba?
Ina samun sauƙi kuma ina bin ƙa'idoji da likitoci suke faɗa min. Ka san cutar da nake tare da ita cuta ce mai wahalar sha'ani. Cutar ƙoda cuta ce wadda sai a hankali. Ina fatan Allah ya sauke mu.
Allah ya baka lafiya. Ubangiji Allah ya tashi kafaɗinka.
Amin, umma, na gode.
Cutar nan ta matsa masa. Kuma na lura kwata-kwata babu wani alamun sauƙi a tare da shi. Shi yasa hankali na yake tashi.
Insha Allahu Allah zai ba shi lafiya. Zahra'u, ki daina tayar da hankalinki. Ki daina kuka.
To Umma, na daina. Allah ya baka lafiya Almustapha.
Zahra. Kina jina da kyau? Wata magana nake son na tambaye ki. Wai ko shin kin sake ɗiban waɗansu kuɗin kuwa?
Gaskiya Umma, ba ma ɗiba ba. Sai dai ya bani ajiyan wasu kuɗaɗen shi kafin ya kwanta rashin lafiya.
Za su kai kamar nawa?
Da yake a dalas ya bani. Amma idan aka canza su a naira Najeriya za su kai kimanin naira miliyan 3.
To abin da nake so na tambaye ki. Lokacin da ibaki ajiyan nan wane ne a gurin?
A'a, ba kowa Umma. Daga ni sai shi sai Allah da ya halicce mu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. To kin ga wannan lokaci ne ya kamata mu san yadda za mu kauda shi. Domin idan ba haka ba, ina tashi ina warkewa zai tambaye ki waɗannan. Idan kuma muka samu muka kauda shi, kin ga za mu samu waɗannan kuɗi za su daɗan mana. Abin da za mu samu na gado kuma waɗanda za a daɗa mana, kin ga mun daɗa a biye mana yawa. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne fa, Umma.
Shi ne kawai abin da za ki.
Aka ce duk abin da babba ya hango, yaro ba zai hango shi ba, Umma.
Ai sai ka ga kullum ina koya miki dabaru kala kala.
Lafiya?
Kawai tausaya maka nake yi, ganin irin yanayin da kake cikin halin rashin lafiya.
Babu damuwa, na samu sauƙi.
Shine na ɗauko filo na ce bari na ɗan ƙara maka. A'a, ina za ka? Ai fita ko ina bai kamace ka ba, bacci ya kamata ka yi.
Ba zan iya baccin nan ba. Ji nake idan na kwanta baccin nan mutuwa zan, ba zan tashi ba.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa.
Almustapha, na lura kwanakin nan biyu sai wani ɗari-ɗari kake yi da ni. Kuma gashi ban san dalili ba.
Ba ɗar ƙar nake da ke ba. Zuciya ta ce ta hana ni sakat. Dan ina ta sake-sake a cikin zuciyata.
Sake-sake? Wani irin sake-sake?
Waje mu zauna za ki kuma. Da haka. Rayuwa da mutuwa duk suna hannun Allah. Ban sani ba ko zan yi tsawon rai a duniya ko kuma wadda take ɗaukar kowa za ta zo min a daidai wannan lokacin.
Almustapha, me kake nufi?
Ina nufin wannan cutar ta ba lallai ba ne in ga ƙarshen ta. Ina tunanin za ta iya kasancewa ajali. Na yanke wani hukunci. Amma ga wannan takardar. Ki riƙe.
Me takardar nan ke nufi?
Yarjejeniya ce tsakanina da lauyata, wadda ta nuna cewa duk abin da na mallaka har idan na bar duniya ya zama naki.
Almustapha, da gaske kake?
Ƙwarai kuwa. Yanzu haka a asusuna na banki ina da kuɗi kimanin naira miliyan 70. Amma yanzu zan zana miki cek na miliyan 15 don ya kasance a tare da ke, saboda ban san yanayin rashin lafiya ta yadda ta kasance.
Dakata Almustapha. Wai kana nufin duk wa'annan maganganun da kake gaya min da gaske kake gaya min su?
Ki ɗauko min biro.
Mustapha, lafiya? Sannu, sannu, sannu Al-Mustapha, sannu, sannu, sannu Al-Mustapha, sannu, baki ya buɗe maka, sannu, sannu. A'a, subhanallah. Al-Mustapha, me ke faruwa? Gashi, gashi, bari na taimaka maka, riƙe nan, riƙe nan. Ko sani ne ka yi sai na rubuta. A'a. Jama'a, ku taimaka. Al-Mustapha!
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Ah, oh, ah, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa, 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 oh rayuwa, oh rayuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, mutuwa ko rayuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, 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 rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, wayyo mutuwa. Ah, oh, ah, wayyo mutuwa.
Ya ƙarin haƙuri kuma.
Bari sai ma'aiki.
To Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya karɓi baƙoncin.
Amin.
Allah ya ba da haƙuri.
Amin ya rabi.
Dama sai haƙuri hajiya. Rashin babban ɗa irin wannan sai an yi haƙuri. Allah ya gafarta masa.
To, Allah ba da lada.
Hajiya, ki haƙuri. Duk mai rai mamaci ne, ki riƙa yin haƙuri ki. Allah da i baki shi ya karɓi abin. Yi haƙuri. Ki yi tawakkali ga Allah. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Zara, ki ta kuka har ruwan idon ki ya ƙare. Ni ban ga abin kuka a wannan mutuwar ba. Mutuwar ta janyo maka silar arziki?
Umma, ba wai ina kuka ne dalilin mutuwarsa ba ko ɗaya. Illa ina kukan baƙin ciki na mutuwar da yi bai sa mana hannu a wannan ciki.
Zara, miliyan 15? Amma kin yi sakaci. Kai masa ya saka miki hannu a cikin cak ɗin.
Umma, na yi iya bakin ƙoƙari na in ga ya sa hannu a wannan cek ɗin, amma abin ya ci tura. Ciwon ya riga ya ci ƙarfinsa har ya mutu bai samu hannu ba.
Me ya hana ki ɗauki cek ɗin ki je ki ɗora hannunsa a kai sannan yi miki sainin ɗin?
Haba Umma, gaskiya nake faɗa miki. Ki yarda da abin da nake faɗa miki mana, Umma.
Ina ne aka binne shi? Ni ki gaya min ina ne kabarin da aka binne shi?
Umma, me zaki a kabarinsa?
Zan bi shi har cikin kabarinsa. Kai masa cak ɗin. Ya rattaba min hannu a kai.
Rayuwa, oh rayuwa, mutuwa ko rayuwa. Ah, wayyo mutuwa.
Umma, ya kamata a ce ki dakatar da zubar da hawayenki haka. Ki juya su zuwa ga yi masa addu'a. Saboda babu abin da yake buƙata yanzu wanda ya wuce addu'a.
Na yi iyakar iyawata in ga na tsaida hawayen nan daga idona. Ba zan iya ba.
Dama na san haka za ta faruwa a gare mu. Tabbas mutuwa Almustapha ba ƙaramin rashi ne a gare mu ba. Rashin da za mu kwashi tsawon rayuwarmu bai gushe daga cikin zukatanmu ba. Amma ya kamata a ce duk lokacin da kike a zaune haka ki yawaita yi wa Annabi salati. Domin salatin Annabi yana kankare baƙin ciki kuma yana haskaka zuciya.
Zan ci gaba da yi, kuma zan ci gaba da roƙawa Almustapha rahama Ubangijinsa.
Yawa Umma. Umma, na ga tsawon kwanakin nan da aka kwashe ana zaman makoki ni ban ga Zara da mahaifiyarta ba.
Ka masu uzuri, wataƙila suna can su ma suna ansa nasu zaman makoki.
To amma Umma, ya kamata a ce ai su zo su yi miki gaisuwa saboda babu wadda ya kamata a yi wa gaisuwa bayan ki.
Ka tuna fa, Zara matarsa ce, kuma na tabbatar tana cikin damuwa. Suna can suna ansa nasu makoki.
To Allah ya sa. Umma, ni zan je makaranta.
Rayuwa, oh rayuwa, mutuwa ko rayuwa. Ah, wayyo mutuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba kowa ne a gidan nan?
A'a. Sannu da zuwa. Maraba, maraba.
Sannin ki.
Musuluna mu zauna mana.
Ba sai na zauna ba. Ya muka ji da ƙarin haƙurin da muka yi?
Haƙuri sai ma'aikata.
Allah ya ji kansa da dukkan sauran matattu.
Hajiya Saude, anya ko wannan mutuwar ta shige ki?
Tabɗija. Hajiya Laraba. So ke ne ta yawo kwararo kwararo ina rabka ihu? Ina Mustapha ya mutu? Sannan za ki gane mutuwa ta ma shiga jikina? Aiko in wannan ne, ki sake tunani, domin tunaninki ba zai taɓa yiwuwa ba. Dakata ma Hajiya Laraba, ba fa dogon zance i kawo ni gidan nan ba. Zuwa na yi na sanar miki wani abu da biki taɓa saninsa ba.
Kamar me Saude? Ko kina so ki faɗa min cewa Zahara na da juna biyu?
Ba wannan ba ne, ai idan wannan ne da sauƙi. Zuwa na yi na sanar miki ba ku da komai na wannan gadon mamacin. Domin kafin ya mutu duk ya sallama Zahra. Kuma idan kina inkari, to ai babu wani abu. Mu muna da shaida. Akwai takardar da ta tabbatar da haka wanda da sa hannunsa a ciki.
Wannan ai zancen banza ne. Sai ya zai kyautar da kayansa ba tare da mun sani ba?
Kai da ka taka ce. Banza. Ina da shaida da ta tabbatar da cewar Almustapha kafin ya rasu ya mallaka Zara dukkan wasu kadarorinsa da suke da mallaka. Idan kuma kuna tantama, ku ziyarci kabarinsa, ku ƙwanƙwasa masa kyakkyawan bayani daga gare shi.
Dakata Saude.
Kada ka ce mata komai, Sadiq.
Mun gode, Saude. Ki ban mu mu ji da raɗaɗin abin da yake damu. Da Allah ki bar gidan nan.
Ai da mun ko biki ce komai ba zan wuce. Amma fa ina son ki sani, wannan gidan da kuke ciki mallakin ƴata ne. Kuma a shirye muke da ta karɓi kayanta.
Ƙarya kike yi, Saude.
Ba na ce kada ka ƙara mata magana ba? Ka rabu da ita na ce ma.
To. Ba ki fita ba?
Da ana son gurin a daina yawan hawa mana. Saboda kar ta buƙaci za ta yi aure kuma sannan ta zo sai ta yi wani. Kin haifa ne amma mu muke mora.
Haba Saude, yaushe za ki ban mu mu huta? Ki ban mu da ɗacin ran rashinsa wanda yake har yanzu fa bai gushe a zuciya.
Laraba, ni fa ba na zo wani tone-tone ba ne. Me amfanin lauya? Duk lauya dina za ku yi. Shi ne kawai magana, don Allah kake dame ni.
Hajiya, ke ce mahaifiyar marigayi Almustapha?
Eh, ni ce.
Wannan ita ce takardar da take ɗauke da yarjejeniyar da suka yi da kuma sa hannun lauyansa kafin ya rasu.
To me idan ka zo da wannan takardun? Shi ne baka shaida cewa za mu tashi daga gidan kenan?
Shiru Sadiq, ba na so kai
Ke Umma, daga na yi magana wai sai ki ce in yi shiru, sai in yi shiru.
Lauya, idan ba mu amince da wannan batun naka ba fa, sai me zai faru?
Babu abin da zai faru, amma a ƙarshe na san za mu haɗu a gaban kotu, inda kotu za ta tabbatarwa da Zara haƙoƙinta.
Kotu? A'a, ba za ta kai mu ga haka ba. In dan dai wannan dukiyar ne, za mu iya haƙura, tunda mun rasa ma wanda ya mallake ta. Saude, yanzu me kike so a yi?
A'a, me za ku yi? Hajiya Laraba, in banda ku bar gidan nan. Kuma ni barista abin da nake so, idan za su fita, ba na son su fita da ko tsinke daga cikin gidan nan. Tunda dai mallakin mu ne, ka san duk wanda ya taɓa kayan gado masifa ike shiga.
Yanzu Saude, abin da za ki saka min da shi kenan. Shi yasa kika saka nacin cewa sai na haɗa auren nan da ɗanki? Ba komai. Za mu tashi cikin nan da sati ɗaya mu bar maki gidan.
Barista, ni fa ba zuwa ne in mai da magana ba. Kawai idan za su tashi, su tashi. Domin Zara tana buƙatar gida. Nan da
Baki isa ba. Babu wani wanda ya isa ya tilasta mana tashi daga gidan nan.
Sadiq, ba na ce maka ka ƙara min magana ba? Zauna. Lauya, yanzu me abin yi?
A Hajiya, zai fi kyau dai ku tashi, saboda ɗanki fa ya riga ya mallaka musu gidan nan.
In Allah yadda za mu tashi. Ke kuma Saude, gida ne gashi nan da dukiyar gaba ɗaya. Duk ran da kika mutu, a nan naɗe ki da ke da dukiyar da gidan a kai ku kabari ta.
Hajiya, da yake batun idan zan mutu a nan naɗa gida, a haɗa da ni ko? Ya damu ni ƙa'ida ta ce, domin na riga na ba da sanarwa. Ai idan zan mutu, idan har na mutu a haɗa da dukiya ta gaba gida, idan da gida ne ma a nan naɗin da shi a kai. Ai ba zan ba komai ni a duniya ba. Eh, kawai shine ka'idan mu, nan da sati muke buƙatar guri. Eh, ne muke fatan alkhairi. Ki huta lafiya. Zo mu tafi.
Shikenan Umma, yanzu shikenan haba dan Allah da Annabi. Ke Umma, daga zan yi magana sai ki ce wai kaza kaza.
Ba komai. Me abu?
Na ji muna gani za a cuce mu. Gaskiya da sake wallahi.
Rayuwa, oh rayuwa, mutuwa ko rayuwa. Ah, oh, wayyo mutuwa.
Sadiq, me yasa kake tunanin abin da ya riga ya wuce ne?
Wannan rainin hankalin da aka yi mana ne yayi yawa. Kuma ban so kika yadda da wannan kare da mutanen suka zo suka shirga mana ba.
Babu komai, Sadiq. Mun sauke nauyin da yake tattare da mu in dai abin da suke faɗa gaskiya ne. In kuma ba gaskiya ba ne ba, Allah shi zai isar mana.
Wallahi Umma, na tabbata yaya ba zai taɓa yanke wannan ɗanyen hukuncin ba. Ta yaya zai mallaka musu dukkan kadarorinsa bayan ya san Zahra ba ƙaunarsa take yi ba?
Ta yaya ka san haka? Me yasa mutum da matarsa za ka fita irin wannan kalama?
Wallahi Umma, yaya ba ƙaunar Zahra ko kaɗan. Kawai yayi hakan ne don ya bi umarninki, amma ba don yana son ta ba. Kuma Zahra ba ta dace da yaya ba. Akwai wata ɓoyayyen manufa da Saude ta dage akan sai kin amince ta aure shi. Kuma ga abin da yake gudu duk ya riga ya bayyana gabaki ɗaya.
Ko ma meye Sadiq, Allah na nan. Kuma shi zai mana sa kauya.
Rayuwa, oh rayuwa, mutuwa ko rayuwa.
Ba na son ka dinga sa damuwa na a zuciya.
Ah, oh, wayyo mutuwa.
Yau wata Tanimu, tun ɗazu nake neman ka ban same ka ba. Dan Allah da mun maganar nan ta biza zan maka, ka yi ƙoƙari dan Allah dan Annabi a samun bizan nan ko nawa ce? Eh, yawwa sai maganar mota. To ko ta miliyan 2 aka samu a kama mana, ai babu wani abu. Eh, a kama. Eh, yanzu ma za ka taho da motar, ai ba wani abu. Ka taho da ita kawai sai in baka naira miliyan 2 ɗin. Ba matsala, already akwai kuɗin a ƙasa. To sai ka zo. Na gode. Magana bizan nan ce nake ta ƙoƙari a kai wai a samu. Dan samu idan na shiga umara, na yi aikin umara nake son kuma na fara wani business na harkar gwalagwalai na shiga Dubai na yi.
Ai ko kin ga Umma, ni ma burina kenan. Me zai hana ki bari mu tafi tare da ke? Kin ga dama ina da muradin shiga duniya domin neman ido na ya buɗe.
Allah sarki, duniya sabuwa. Ina ma mahaifinki yana da rai, da da shi aka ci wannan duniya. Amma yanzu Allah ya karɓi kayansa. Allah ya kafarta masa.
Amin Umma. Ai duniya tukuna ma. Domin yanzu ina nan ina shirye-shiryen da zan kwashe maƙudan kuɗin da suke danƙare a akaunt ɗin Almustapha.
Ta yaya za a samu wannan hanya?
Ta hanyar wani saurayi na wanda yake aiki a bankin.
Idan ku haka ta samu, ki ce za mu warwasa.
Sosai ma kuwa.
A'a.
Wa ya ga Umma? Ki tako ana hajiya.
Ke dan Allah.
Kai ga dama ma ki amsa. Kawai ki zauna.
Ka Allah ya kai mu wannan lokaci.
Amin.
Ta ita.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Ah, oh, ah, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa.
Umma, me yasa kullum nake yawan ganin ki cikin wannan halin?
Tunani ne ya min yawa, Sadiq, game da duniya yadda ta juya mana baya.
Kada ki damu Umma. Na tabbata rayuwa za ta sake juyawa gare mu wacce ta fi ta farko.
Sadiq kenan.
Umma, ina abinci na?
Dan yau da kyar na dawo daga makarantar nan saboda yunwa ta gama kama min ciki.
Sadiq, babu komai a gidan nan na abinci don ban dafa ba. Don ba mu da komai da za mu dafa a cikin gidan nan.
To bari na fita. In samu wani abu ne ko da wanda za mu sa a cikinmu ne.
Dakata Sadiq. Ina so na yi wata 'yan magana da kai.
To wace irin magana kuma?
Sadiq, ina so na fara sana'a. Ka san dai zama haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Tunda kaga kai ma baka da komai, ɗan makaranta ne.
Umma, kamar wace irin sana'a kike so ki fara?
Ina ganin dai ƙosan sayarwa zan fara yi.
Ko sai kuma za ki fara?
Me kosai? Tun da zikin ce za a kawo kulli, gashi har yanzu kusan ƙarfe nawa. Wannan ai wulakanci ne, ƙarfe nawa na ba wa kanwata kuɗi ta kawo miki.
Dan Allah ka yi haƙuri, yanzu nan za ka ga an kawo, ba ka gana ma ɗora man a.
Wannan ai ba yi ba ne da Allah, in kin san cewa ba za ki yi ba ai ya kamata da kin faɗa min. Eh, wannan ai wulakanci ne, ni gaskiya ni ki bani kuɗi na kawai. Ki bani kuɗi na kawai. Wallahi sai kin bani, da Allah ki bani kuɗi. Kin ji? Duk abin da zai zama da wulakanci wallahi ba san shi nake. Kawai ni ki bani kuɗi na, babu wani ragowa da zan miki wallahi.
Kai, me ke faruwa?
Me ne kamar ya?
Me ke cewa?
A babu komai wallahi. Kawai hira miki.
Bar wajen.
Ni ai ban ce komai ba.
Ba wajen da Allah aka ce. Fita nan.
Rayuwa ko mutuwa.
Masu zuwa ciniki ba a musu.
To umma, ya zai zo riƙa gaya miki magana akan wani kwasan da na nawa zai saya?
An kawo kullum?
Eh, gashi an kawo.
Rayuwa, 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 rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa.
Me ya same ka kake kuka?
Umma, yau shekara shekaru ina karatu. Iyaye na biya mun. Amma yau gashi 8,000 kaɗai za ta dakatar min da karatuna. Saboda yau saura kwana 2 a rufe mana registration. Kuma an rufe shi kenan. Karatun da na ya ɓaci.
Ina zuwa, bari in
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa.
Ngo. Ɗauki ka duba su.
Umma, ina ka samu wannan kuɗin? Kada fa ki je ki ciyo bashin mutane kuma ya zo ya kare shi ma a ƙara shiga wani masifar daban.
Ba bashin mutane ba ne. Jarin ƙosan ne na ɗauko gaba ɗaya Ga su nan ka duba, na yi imanin waɗannan za su ishe ka, ka je ka
Jarin ƙosai, to mu ya zami kenan yanzu?
Ba komai, akwai Allah. Allah yana sane da mu. Ni na gaya ma kukan ne ba na so ko? To kake ka tayar min da hankali na? Ka kwasa ka duba ka je ka biya.
Hada ma da kai kuɗin?
Eh, hada da shi.
Sai dai yajin fa ya kare wallahi. Ba damuwa. Akwai? Ana ta ya kare.
Rayuwa, oh rayuwa, mutuwa ko rayuwa. Ah, oh, wayyo mutuwa.
Wai na ruba kuɗin naki ne? Yau ban ganta ba.
Ga tana.
Hajiya, ina roƙonki alfarma da ki yafe min domin na tabbata na miki kuskure ba ɗan kaɗan ba, Hajiya.
Haba Mansur, laifin me ka mun? Ai baka mun komai ba.
Haka ne Hajiya. Hajiya, wanda ya mutu ya mutu. Wanda bai mutu ba kuma yana nan da ransa. Ba kuma za a taɓa zare masa ransa ba har sai lokacin da lokacinsa ya cika.
Me kake shirin ka gaya min?
Hajiya, ɗanki Almustapha kuma amini na yana nan da ransa, bai mutu ba.
Mutuwa da nake ma magana, ba wai ina nufin mutuwa da Allah subhanahu wataala yake saukar da mala'ika ya ɗauran ɗan adam. Mutuwa zan yi ta wucin gadi.
To wace irin mutuwa ce ta wucin gadi?
A matsayinka na likita, ina son aka na asibitinka ka kashe ni, kuma idan ka kashe ni, mutuwan nan ta tabbatar da cewar na mutu, wanda har iyalina da dukkanin mutane su gasgata cewa bana duniya.
Akwai hanyar da za mu bi a yi hakan. Akwai allura da zan yi maka wadda za ta sa ka yi bacci wadda duniya za ta fahimci cewa kamar ka mutu. Sai dai akwai hatsari babba a cikinta.
Babu matsala abokina. A matsayinka na likita, kai ka san me za ka yi.
Kar ki damu. Yanzu abin da nake so da ke shi ne ki je ki kawo min duk takardunsa da yake treatment. Daga nan za mu ɗora insha Allah.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Ah, oh.
Tana ina?
Na tura ta gida akan ta je ta ɗauko min duk wasu takardu na jinyar da kake a baya.
Wani abu kaji. Duk kukan da take ba na gaskiya ba ne. Akwai manufa a cikin zuciyarta.
Yanzu kaga wannan allurar ita ce zan yi maka a yanzu. Za su ɗauke ka kimanin awanni 6 kana bacci. Kuma duk wani mahaluki zai ɗauka cewa mutuwa kai domin na shirya duk yadda zan shirya.
To yanzu za ka yi?
Eh, kwanta kafin ta dawo. Kar ta dawo ta same ka a tsaye.
Dr. Suleiman.
Dokta, yallaɓai, an ce kana nema na.
Abin da ya sa na kirawo ka, ina son nemo ta alfarma ne a wurinka. Ban san ko za ka iya min ita ba.
Haba yallaɓai. Dukan mu ai a ƙarƙashin ka muke. Akwai wani abu da za ka nema a yi maka shi?
To ai ko a ƙarƙashi na kake, ai ofishinka ofishinka ne. Dole a nemi alfarma a gare ka.
Gaskiya ne.
Idan ba za ka ƙi ba, don Allah ina son gawar Almustapha abokina, ina son a musanya ta da wata gawar da babu mai ita, wadda aka nemi masu ita aka rasa. Karka damu, ba ina nufin za mu aikata wani abu ne wanda ya saba ka'ida ba. Wannan sirri ne zan sanar da kai, kuma na san ka mutum ne mai sirri. Almustapha bai mutu ba, yana nan da ransa. Wannan shine dalilin da yasa nake so mu musanya gawarsa da gawar da ba a samu mai ita ba.
Yallaɓai, na gode.
Ni ne da godiya, Doctor. Thank you very much. Sadiq, haƙuri za ka yi. Babu abin da ya dace a gare ka illa a yi ta masa addu'a. Allah ya gafarta masa kuma Allah ya kyautata bayansa.
Dama addu'a ce kaɗai ta kamace mu, domin addu'a kaɗai yake buƙata a yanzu.
A yanzu haka na sa an masa wanka kamar yadda addini ya tsara, kuma an sa shi a likafani. Zuwa za a yi kawai a binne shi a makabarta. Na sa an saka shi a cikin motar mu ta nan asibitin. Tuƙa kawai za a tafi.
To dakta, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Bari na je domin a kai shi da wuri.
Allah ya ba da haƙuri. Allah ya ji kansa. Hajiya, wannan shine abin da ya faru. Amma ki yafe min dan Allah.
Wannan irin labari ne? Me kama da almara kuke so ku gaya? Ko kuna nufin ku ce zuciyata ta buga saboda son ɗana da nake yi?
Hajiya, wannan ba almara ba ne. Ba kuma mafarki ba ne. Wallahi Almustapha yana nan da ransa kuma lafiyarsa ƙalau. Ki yafe mu, amma da yardar Allah, da yardar Allah zan gaggauta sada ku ku gana nan ba da daɗewa ba kuma a cikin gidana insha Allah.
Mun gode.
Sadiq.
Na umma.
Me yasa kuka fama min ciwon Almustapha da ya daɗe cikin zuciyata? Me yasa kuka ɓoye min labarin tatsuniyar da kuke shiryawa?
Umma, wannan ba tatsuniya ba ce. Kuma na san dakta ba zai taɓa faɗin abin da ba gaskiya ba ne.
A ina ka taɓa ganin mutum ya mutu ya dawo? A ina aka taɓa haka?
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa.
Sadiq.
Umma.
Ba fatalwa ba ne. Almustapha
Shi ne.
Bai mutu ba.
Sadiq, kakka kwanto. Ni ne ba wani ba ne. Zauna.
Rayuwa, rayuwa, oh rayuwa,
Ki mun gafara Hajiya. Na san na jefa ki cikin damuwar da ba ta da misali. Amma ban aikata haka don mun ɓata miki rai ba. Sai dan na kuɓuta daga sharrin Zahra da mahaifiyarta. Ba ni son ki riƙe ni a cikin rayuwarki. Ina son ki yafe mu. Matuƙar ba ki yafe mu, rayuwata tana cikin haɗari.
Me yasa ka aikata wannan ɗanyen hukunci? Me yasa ka sanya zuciyarmu cikin ƙunci da ɓacin ran da ba shi da misaltuwa?
Amma ina roƙonki da ki yafe mu. Duk abin da na yi, na yi ne sakamakon wani abin da ya faru a lokacin da ciwo na ya tashi wata rana.
Wai yanzu me likitan ya ce ne game da rashin lafiyarsa?
Ai likitan ya ce sai ya yi baccin awa 6. Lokacin da ya masa alluran yake min bayani cewa ba zai farka ba sai bayan awa 6 zai tashi.
Yanzu ina Mustapha yake?
Yana ɗaki a kwance.
Ke Zara, wai a matsayin zaman auren da kuka yi da Almustapha, ke kun me kika tanada wanda zai zamanto kin ɗan riƙe shi a hannunki?
Akwai wani kuɗaɗen da na dinga ɗauka ba tare da ya sani ba. Aƙalla yanzu ba a ƙasar ba za su kai naira miliyan 1.5.
Me na sama ya ci? Ki buɗe ƙwaƙwalwarki. Yanda za ki koyi yanda za ki dabarar da za ki ɗiban mana manyan maƙudan kuɗin da za su yanke mana wannan baƙar igiyar talaucin da muke fama da shi.
To Umma, in har haka ne, me yasa ba za a yi masa mai ɗungurungun ba?
Kamar yaya?
Kin ga idan muka ɗauki filo muka danne shi, kin ga zai fi masa sauƙin mutuwa ba tare da ya sha wata wahala ba. Kuma hakan idan muka yi, ina ga mun taimake shi. Kin ga kenan ya samu sauƙin wannan ciwon ƙodan da yake fama da shi.
Idan ya mutu yanzu, ba ki da wani kaso a dukiyarsa. Illa sai an kasa shi takwas, an ɗauki tumunin takaba kaɗai shi za a baki. Ni kuma na raina.
Ina da wani shiri Umma, wanda za mu yi domin mu wawuri dukiyarsa kafin ya mutu. Yanda kin ga kenan idan ya mutu za mu mallaki fiye da rabin abin da ya bari.
Wannan tunani naki yayi kyau. Zan kawo miki sabon fulo mai faɗi wanda idan kika danne kansa ba damar yanda zai yi ishaƙi iska. Kin ga shi kenan, shi kansa ya huta da wannan azaba da yake fama da ita.
Na tabbata idan ne suka ci, Zahra da mahaifiyarta za su aikata mummunan nufin da suke ƙoƙarin su aikata a kaina. Haka ya bani dama na mallaka mata dukiyata kuma na yi mutuwar ƙarya domin tabbatarwa da duniya da ku kanku cewar Zahra da mahaifiyarta akwai wani ƙulle-ƙulle da suke yi a kaina. Sadiq, ka yi haƙuri, kana da haƙƙi a kaina. Ka yafe mu bisa saka ka da ni a cikin wani yanayi na damuwa.
Babu komai yaya. Mun yafe maka.
Allah ya yafe mana. Dakta, ina godiya bisa ƙoƙari da kai na taya ni cika burina. Ina godiya ƙwarai da gaske.
Ba komai Almustapha. Wannan ai yi wa kai ne. Kuma alhamdulillah ai gashi yanzu farin ciki ya dawo gare ku.
Amma ki haƙuri. Wannan ya sa na yi haka ne domin na nuna duniya cewa Zahra da mahaifiyarta ba wani abu suke nema a hannuna ba illa abin da na mallaka. Kuma gashi da idonki kin ga abin da ya faru. Ina san da duk halin da kuka faɗa na damuwa sakamakon wannan abu da ya faru. Amma wannan ya bani dama na je na zauna na yi treating cutar take damuna, wadda a yanzu ina ganin Allah da na samu sauƙi a game da wannan cuta.
Na yafe ma Almustapha, kuma na fahimci abin da ya sa ka aikata haka. Kuma na gode wa Allah Da ya damun da kai lafiya.
Alhamdulillah. Na gode Umma, Allah ya ƙara miki lafiya.
Amma Zara, yaushe za mu ɗauki kafa mu tafi ne? Airport fa ba nan bace. Kina ga har ƙarfe 9:30. Ke kuma baki shirya ba.
Ki kwantar da hankalinku Umma, za mu samu. Ina ga kafin mu wuce zan biya ta bankin da Mustapha yake ajiya. Domin ya yadda dukkan kuɗaɗen nan na mai da su zuwa account ɗina.
Ke. Zara, kina nufin naira miliyan 15 da ta gagare ni na kasa ganin ta ita ce yanzu Allah zai mallaka min ta zo hannuna?
Ƙwarai kuwa Umma. Saura cikin ƙanƙanin lokaci mu zama miliyoniyoyi.
Ai ko idan dai haka ne, na yi alkawari zan sai da gidan nan. Zan sai da duk filayen da muka mallaka Zara. Saboda kin san ba za mu dinga cuɗanya da talakoki. Zan tafi Abuja, zan sai gida domin mu dinga daidai da daidai da ni attajira su attajirai. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kin san zama da talakoki ba na ce masifa ba ne, amma akwai wahala. Eh, dan ka a juya mun zance. Arziki ya zo mana. A'a. Ke kinga tana ta kira na Hajiya. Eh, to ai ni ma gani nan zan fito yanzu. A iya abokan zan yi yanzu. Dan Allah ke jira na miliyan 10 ba wani abu. Dan dai miliyan 10 ai kai ki samu damuwa. Shi yasa na ba Amina fa. Na ce to ni da yanzu ina kan hanya zan yi tafiya sai Allah ya da. Me ya kawo ka gidanmu? Daga ina?
Zuwa ne na fitace kawai da gidanmu.
Ka fatattake mu. Baka isa ba, get out, zo ka fita. Zo ka fita nace maka. Ka fatattake mu. Ba a yi ka get out.
Waye wancan?
Salwati.
Umma, me ke faruwa ne?
Fatalwa.
Umma, fatalwa yayi? Na shiga uku na.
Ba ki shiga uku ba, huɗu ma za ki shiga. Na yi haka ne domin in tabbatar da duniya da iyayena da 'yan uwana cewa ku ba mutanen kirki ba ne, kuma ba mutanen da ya kamata a haɗa zuriya da ku ba ne. To rayuwa ta kuke nema. Amma kin gan su ba? Ba mutanen kirki ba ne. Kuma ba fatalwa ba ce, raye ne.
Ki ba shi haƙuri.
A ƙarshe sun ga irin abin da suka shirya. Suna neman rayuwata domin su mallaki dukiyata.
Allah ya isa tsakanina da ke. Ashe dama saboda kina da wani mummunan manufa a zuciyarki, kika rinka min daɗin baki. Ki ga ƴarki ta auri ɗana ko? Asirinki ya to. Na gode Allah da bai cika miki burinki. Munafuka algunguma.
To dukiyata ta zama haramun a tare da ku. Saboda tun da kuka fara shirya wannan makircin naku, akan tafin hannuna kuke yawo. Ke kuma ku tattara kayan ki bar min gidana. Na sake ki sakin da ba za ki ƙara halatta a tare da ni ba.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa.
Kuma ko tsinke kar ku taɓa min a gidana, saboda ina da rai ban mutu ba balle ku ci gado. Ke, ku ɗauko kayan ku mana.
Sharrin Iblis ne, ka yi haƙuri. Alfarma nake so kai min, gidan nan ya saba da ni.
In ban darajar shekarunki sai na kwaɗa miki mari.
Na shiga uku. Ka rufa min asiri don Allah.
Yanzu za ku fita ne ko kuma sai mun fitar da ku da ƙarfin tsiya ne?
Sadiq, kar ka taɓa su. Barin kirawo jami'an tsaro su fita da su da kansu in ba su fita ba.
A'a, za mu fita. Umma.
Ina za mu je? Gida ya saba da mu. Ina za mu?
Wai za ki fita ne?
To bari in ɗauki makwabciya na, dan Allah ka rufa min asiri. Ke kana da
Kada ki damu ma. Komai ya riga ya wuce kuma farin ciki ya dawo gare mu.